Sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Asabar 30 ga watan Nuwamba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma daga fadar shugaban kasa domin tunatar da ku cewa a ranar jiya shugaban kasan, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman, ya gana da wata muhimmiyar tawaga ta jami'an gwamnatin ƙasar Rasha. Tawagar na ƙarƙashin jagorancin mataimakin prime ministan ƙasar ta Rasha, Alexander Novak. Ta dai wannan tawaga ta zo ne domin ci gaba da tattaunawa da hukumomin koli na ƙasar nan akan yadda za a ƙara inganta hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Rasha. Haka zalika, mu tunatar da ku cewa wannan tawaga ta zo ne biyo bayan zuwar wasu tarin kayayyakin yaƙi da ƙasar ta Rasha ta taimaka ma ƙasar Nijar da shi domin ba jami'an tsaro ta ƙara musu ƙwarin gwiwa dangane da fafutukar da suke yi wajen yaƙi da harkokin ta'addanci ta yadda za a samu zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Ƙasar ta Rasha a yanzu dai tana daga cikin mayya-mayyan ƙasashen duniya waɗanda ƙasar Nijar ke ɗasawa da su, ma'ana take gudanar da hulɗa ta ƙud da ƙud, ta girma da arziki, ta sanin ya kamata tsakanin ƙasashen guda biyu. Daga nasu ɓangare, ministan matasa, wasannin motsa jiki da raya al'adu, Colonel Major Abdurrahman Ahmadu, ya kasance a Kandaji a ranar jiya. Ya je ne domin ganin ci gaban da ake samu wajen gudanar da ayyukan ginin dam ɗin nan na Kandaji. Minista Abdurrahman Ahmadu na tare rakiyar gwamnan jihar Tillabéri, Laftana Kanal Mai Bukar, haka zalika da wasu maye-mayen mukarabai waɗanda suka je domin gane ma idansu irin ci gaban da ake samu wajen gudanar da waɗannan ayyuka. Ta haka ne Minista Abdurrahman Ahmadu da tawagar da ke rufa masa baya suka zagaya daga wannan wuri zuwa wancan, inda kuma suka samu cikakkun bayanai daga shugabannin kamfanin ƙasar Shin da ke gudanar da wannan aiki na ginin dam ɗin na Kandaji, haka zalika da shugaban hukumar kula da gudanar da ayyukan na Kandaji, Injiniya Ahmadu Haruna, waɗanda ɗaya bayan ɗaya suka yi wa tawagar Minista Abdurrahman Ahmadu cikakken bayani game da inda aka kwana wajen gudanar da waɗannan ayyuka. A jimilce dai, Minista Abdurrahman Ahmadu ya nuna gamsuwa matuƙa, sannan kuma ya yaba ma hukumomin ƙasar nan dangane da ƙudurin da suka ɗauka na gina wannan dam wanda aka yi shekara da shekaru ana nana ta cewa za a yi shi a cikin ƙasar nan, sai a wannan karo, da fatan a ƙare shi lafiya kuma 'yan ƙasa su ci amfaninsa. Gwamnatin dai ta fito da zancen gina dam ɗin Kandaji domin na ɗai a samar da wutar lantarki, haka zalika na biyu a inganta ayyukan noma waɗanda za su taimaka don samun wadatar abinci a cikin ƙasar nan. Kana kuma akwai waɗansu ayyuka na daban, musamman kare muhalli da dai sauransu. Daga Tilaberin mu dawo nan birnin Yamai, inda sashen karin hakkin mata da yara ƙanana na hukumar 'yan sanda suka shirya wani babban taron gangami a ranar jiya nan birnin Yamai don wayar da kan jama'a akan wasu matsaloli, musamman waɗanda ake fuskanta a wajen ma'aurata. Shirya taron ya biyo bayan kwanaki 16 da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a faɗin duniya domin wayar da kan al'umma akan wasu mayya-mayyan matsaloli masu nasaba da cin zarafin mata da ƙananan yara da ake samu daga wannan wuri zuwa wancan a cikin ƙasashe daban-daban. Ga ƙarin bayanin da shugabar sashen kare hakkin mata da yara a hukumar 'yan sanda ta ƙasa, Komisar Zuwaira Hausaize, ta yi wa jama'a a wajen wannan taro.
Akwai matsaloli wanda suke tashi cikin gida, suke zo su iske mu wajen mu, wanda ba su daɗi. Ba su daɗi tun da matsaloli ne na gida tsakanin mata da miji, ko tsakanin uba da da, ko uwa da diya, ga sunan dai. Irin wannan matsaloli su ne violence conjugale, suna nan ga yi yawa cin societan mu. To kun san kuma kwanciyar hankali cikin gida yake fara. In baka da kwanciyar hankali cikin gida, in ka huto waje ma ba aikin kirki da za ka yi. Kenan dole ne mu kama mu gyara wannan abin nan tun cikin gida, mu samu kwanciyar hankali don mu samu karhi in mu huto waje ma mu yi sa mu yi aikin kirki. Shi yasa muke to za mu zo mu yi magana da ku, mu haɗa muku menene abubuwan nan da suke kawo tashi hankali cikin gida tsakanin ma'aurata, menene yake kawo shi, ko tsakanin ubanni da yara, me yake kawo shi. Dan tare mu samu mu yi réfléchir, mu ba ku idée wanda za a yi, abubuwa da za a rinka yi don a kiyaye su. A kiyaye su, ba mu so mu gani mata ta kawo kara, ko miji ya kawo kara, ko da ya kawo kara. Wata rana laihi ne, laihi ne, laihi nan kuma code pénal ya yi prévoir infraction pénale ne. Dole kun ga sai a yi procédure pénale. To babu daɗi, sai kuma an gyara wani matsala an tada wani matsala. Tunda in ana kawo matsala cikin gida ana kai mutane prison, ai bai yi ba.
Kenan don mu samu hanyoyin da za mu ɗauka ne mu ci gaba da mu ci ma wa'annan matsaloli da muke samu cikin gida, kar su kai inda babu daɗi. Kar su kai inda babu daɗi. Shi ne ya kawo mu nan yau wajen ku.
Daga magana cin zarafin mata da ƙananan yara sai mu isa jihar Tawa, inda gwamnan jihar Colonel Major Umaru Tawaye ya kai wata ziyara a makarantar kimiyya da fasaha CFPT ta Tawa. Gwamnan ya je ne domin ya ga wani tarin kayayyaki da gwamnatin ƙasar nan ta saya da kuɗin aljihunta domin dafa ma ilimin kimiyya da fasaha don samar da wadata ko kuma ci gaba a cikin ƙasar nan. Shi dai wannan kayayyaki, gwamnan da ya zagaya ya samu cikakken bayani, ya yaba ma gwamnatin ƙasar nan dangane da irin muhimmancin da take ba fannin ilimi, domin kuwa kayayyakin sun kai kimanin miliyan 69 na sefa da gwamnatin ta saka domin sayan su. Hakan zai ba da damar ilmantar da yara akan musamman ayyukan hannu ta yadda za a tallafa musu kuma a tallafa ma ƙasa ci gaba ya inganta, maimakon karatun aku da aka yi shekara da shekaru ana koya mana a cikin ƙasar nan, wanda baya da wani alfanu sai dai idan har yayi yawa zunzuruto a cikin ƙwaƙwalwa ka shiga wani dogon tunani wanda baya da kai baya da wato makama, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa. A jihar Diffa a ranar jiya ne aka soma tankaɗe da rairaye don zaɓen 'yan kokowan da za su wakilci jihar a kwamɓalar kokowar gargajiya karo na 45 da za a yi shekarar bana a Doso daga ranar 20 zuwa ranar 29 ga watan Disamba mai kama idan Allah ya yarda. Gwamnan jihar ta Difa ne, General Brigade Ibrahim Muhammad Bagadoma, ya busa usur ɗin soma wannan tankaɗe da rairaye, kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Abdulrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
Filin kokowar jihar Diffa mai sunan Shetima Talba a maraicen jiya Juma'a ya kasance cikin nishaɗi da annashuwa. Dalili kuma shine kaddamar da zaɓen 'yan kokowa waɗanda za su wakilci jihar Diffa a gasar bana da za a gudanar a watan Disamba mai zuwa a garin Dosso. Gwamnan jihar Diffa, General de Brigade Muhammadu Ibrahim Bagadoma, da ya jagoranci bikin fara wannan zaɓe, da farkon fari dai ya yi tuni kan martabar kokowar gargajiya, wasa wanda 'yan Nijar suka fi shawa, kamin kuma ya yi kira na musamman zuwa ga 'yan kokowa da nasu magabata kan zancen tafiyar da wannan aikin cikin tsanaki domin ba jihar Diffa damar samun 'yan kokowa na gari wanda za su taka rawar gani a wannan haɗuwa ta Doso.
Kokowa ba faɗa ba ce, wasa ne na nishaɗi, kuma yana da ƙa'idodi, yana da alƙalai, yana da 'yan kallo. To, magana gare ku, ku 'yan kokowa, muna gayyata ku don Allah da Annabi a tsaya tsakani da Allah a yi kokowa. Shi ya kawo ku, ba yawon banza ba, ba faɗa ba. Kokowa ta kawo ku, mutum ya maida tamkar aiki ne ya zo yi, ba wasa ba. Aiki ne tukuru ya kamata mutum ya tsaya ya yi. Aiki ne, ba a yin shi da wasa. Amma a sa a cikin kai, wannan aiki da muke yi akwai shi ƙa'idodi, ya kamata mu san su kuma mu kiyaye da su, mu yi amfani da su. Akwai alƙalai wanda aikinsu shi ne su ganin cewa an kiyaye da wannan ƙa'idodi, wanda ya kamata a ba kayi a ba shi kayi. Abin da muke tambaya gare ku, a yi musu ladabi da biyayya, su kuma su bi ƙa'ida akan aikin su ma da suke yi, su bi gaskiya, su yi adalci. In ba a yi haka ba, sai abin ya lalace a hannunmu, mu kuma ba za mu yarda da haka nan ba. Saboda wannan abu da ake yi ba don kai ba, ba don ni ba, saboda ƙasa ake yin shi. Kuma dole ne ko ta ƙaƙa ko ta ƙaƙa sai mun je Doso insha Allah. Yau shekara 45 ake kokowa, lalle ba mu samu sabur ba ko, amma ba a taɓa yi ban da mu ba. To insha Allah bana ma za a yi da mu. Manuhanmu duka ɗaya ne, cewa jihanmu ta yi suna a cikin wannan kokowa.
Ina yi muku tuni cewa yau fa shekara 45 ba kwana 45 ba ne ba. Ana yi har yanzu mu ba mu gaba wani abu ha. Lokaci ya yi fa. A lokaci ya yi fa, na san jihar Diffa da zuciya. To ga wurin gwadata.
Wannan 'yan kokowar da za su kara a cikin tsarin wannan kokowar ta tankaɗe da rere sun fito ne daga department daban-daban na huskar jihar Diffa.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fatan alheri, mu huta.